Naku ne Kamilin Dattijo ya sake dawowa game da wanda sanyin mara wanda ba shi da sha'awa kwata-kwata, ko kai ko iyalinka baka da sha'awa, ko kuma ana samun juna biyu sanyi yana lalata. Dan Allah ba sai ka biyo ni ba, ka tambayi wanda ya san addu'a ta daji. Addu'a in ka dinga tuntuɓa na kusa da kai, da Allah wace ce addu'a, wace ce addu'a, har Allah zai sa ka je kanta. Ba wai bana buƙatar tambaya ba ne ba, uzurruka ne suka ɗan yawa. Wani ya turo voice ya daɗe ban buɗa shi ba, ya yi tunanin kamar wulaƙanci ne. Ni kuma rayuwata bana son ɗan adam ya ce na wulaƙanta shi. Akan tafiyar majamu'an nan gaba ɗaya, wallahi tallahi Allah ya sani, wa'insu sun sani, mun ba da lokutan mu lokacin da muke da lokaci fiye da yadda ɗan adam baya tunani. Wallahi ko kasuwa nake, wallahi tallahi waya tana hankali na yana kanta. Har ta kai ta kawo na samu direba, wallahi tallahi yana tuƙi, ni kuma ina duba sauraron voice ɗin mutane. A lokacin muna kan ƙadamin abin, amma yanzu na yi na yi na yi ba zai yi ba wallahi. Saboda haka shi yasa nake cewa saboda masu tambaya, a samu aduwa ta daji. Yawanci kowa ya san aduwa ma a daji take, amma wani garin ana samun ta a cikin gari. Sai ka sassaƙi ɓawonta, ka sassaƙa da yawa, sai ka samu tsamiya irin wacce ake yin kunu, sai ka haɗa ka jiƙa. Ba abin da za ka haɗa da shi. In ka san ba inda za ka, ba za ka yi wata doguwar tafiya ba, ko ba za ka fita kasuwa ranar ba, sai ka jiƙa ka sha. Fitsari dai ba wani abu ba, fitsari dai ba wani abu ba. Insha Allahu rabbi, in Allah yarda, sanyi dai na mara, ko mai sa ƙaiƙayin jiki, ko mai cire sha'awa, ko sanyi mai sa fuska ta kumbura ko ƙurarraji da shauran wa'insu sanyi dai haka, ya kasance ka daure ka sha ko na kwana 5 ne, za ka dawo sha'awarka za ta dawo, ƙarfin mazakutarka za ta dawo, dukkan wasu abubuwa da kake buƙata na nau'in sanyi za ka samu sauƙin su in Allah yarda. Daga naku Kamilin Dattijo.